Yauwa, wannan bidiyon ma a saman window ya kamata in yi shi. To jama'a, kamar yadda kuke gani, a ƙanƙarar snow ce ta cika mana gari. Kun gani? Ƙanƙarar snow ce. So ba wannan abin ya kawo ni ba. A jama'a, wai shin kuna da labarin cewa ƙasar Turai, wato European country, su ma sun fitar da nasu kuɗin yanar gizo-gizo kamar yadda America ta kawo mana Pi? To bari in gaya muku wani abu in ma ba ku sani ba. Interlink da na kawo muku kwanakin baya, na ce kowa ya je mai da hankali, ya je ya ci gaba da yi. Kai ƙoƙari ka tara abin da ka tara, kuma kai ƙoƙari ka sanarwa na kusa da kai. Kakka nuna baƙin ciki, kakka nuna hasada, ka gaya mutane cewa ga wani abu da ya zo, kuɗi ne na yanar gizo-gizo, kyauta kuma ake yin sa. Don haka Interlink kuɗi ne na ƙasar European country kuma under America. Ka je ka bincike Interlink daga wani ƙasa yake, daga ƙasar America, watan California. Kamar yadda kaga Facebook ya zo daga California, kaga Chrome da Google da YouTube da email da sauran duk wani abin da ka sani na technology ya fito daga ina? Daga Silicon Valley, watan California, ƙasar America. Haka Interlink, haka Pi Network. To idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ni wannan aiki ne na ɗauko wa kaina, na ce zan ƙoƙari in zo in sanar da mutane. Idan kaga kana buƙatar kuɗi, za ka yi ƙoƙari kai ma ka shiga ka je a yi da kai. Ba kuɗi za ka saba, kyauta ne. So ka yi ƙoƙari, idan ka tashi za ka buɗe Interlink, me za ka yi? Za ka danna link, zai ce ka sa fuskar ka, kamar yadda kuka na sa fuska na haka, haka za ka sa. Kar ka sa hula a kanka, kar ka sa gilas, kuma kar ka yi a cikin duhu. Za su ɗauki hoton fuskar ka, shine ma'ana ka yi KYC. Sannan zan aje muku link a ƙasan comment na group ɗina, channel WhatsApp ɗina. Idan kana buƙata ka je kai joining domin ka rinka samun update. Idan ka buɗe Interlink, ana mining so shida a rana ake mining. So shida ake mining a rana, duk bayan awa 2 na ko. Yawwa, zan muku bayani a group yanda mining ɗin shi yake. Sanyi nake ji kuma ba wanda ni ma ban da lafiya kwana 2. So ka yi ƙoƙari ka je ka buɗe. Sannan idan ka buɗe, akwai group da ake ƙirƙira a under Interlink. In ka buɗe wannan group ɗin, za ka sa mutum 15 su za ku haɗu ku dinga mining tare. Kun gane? Yawwa, ka yi ƙoƙari ka sanar da mutane. Interlink da kuke ganin shi yana under European country ne. Kar ku manta, kamar yadda aka kawo muku Pi Network, kuna gani dai yaƙin duniya, kun ga abin da ke faruwa yi. To duk wa'annan kusa-kusan da nake kawo muku, nake cewa ka zo ka yi, suna ɗaya daga cikin kuɗin da za a koma a yi amfani da su nan gaba. Kun gane? So ka yi ƙoƙari ka samu ka ajiye, kar ka zo ka samu baka ajiye ba. In ma za ka saida wani a ciki, ka saida ka, amma ka tabbatar da ka ajiye wani. Kun gane? So wannan kankara da kuke gani a Turai, ba wani abin da yake wannan ɗin mutane sai wannan. Kun gan shi na dusar kankara ko ina, kun gani? Ko ina gari gashi nan duka ya cika da kankara. Nan ma a saman window nake muku wannan bidiyon. Kun gani? Daga saman window nake. Ba ma sani ba. So ku share ɗin bidiyon domin ƴan uwa su gani su amfana. Yawwa, Interlink ba abin da mutum ya kamata ya wai ka zauna kai wasa ba ne ba. So shida ake mining ɗin shi. Sannan kuma idan baka yin mining kullum kullum, za su dinga suna ƙona wa mutane. So abin da ka tara za su ƙona shi. Dan haka kai dage ka tara abin da ka tara. Jama'a, sanyi yayi yawa. Duk wanda ya san cewa ya buɗe Interlink, to akwai kyauta da suke badawa, amma sai ka ɗauki invitation code ka je ka sa. Za su baka Interlink guda 1000 a da kenan, amma yanzu ba sani ba ko sun rage ko sun ƙara. So me za ka yi farko? Wannan invitation code ɗina ne. Ka taɓa nan saman can sama. In ka taɓa wajen, to nan wajen da aka rubuta human hash nan, ka taɓa wajen. Idan ka taɓa wajen, ka sauko ƙasa nan wajen, gashi nan, ka zo ka sa shi a nan. Nan wajen za ka sa, kana sawa sai ka danna submit. Za su baka mene? Kyautar guda 1000 a da kenan, amma yanzu ban sani ba. Dole sai kai wannan abin.